Assalamu alaikum. 'Yan cikin gidan nan, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Samari, wannan sirrin mallakar naku ne. Duk namiji saurayi da yake da budurwa yana ta so ya samu sirrin mallaka domin ya ga ya mallake budurwarsa. To albishirinka, wannan sirri naka ne. Ko kuma namiji ne yake ta neman sirri na mallakar bazawara, yana da wata bazawara da yake so, yana so zai mallake bazawararsa. To insha Allahu wannan sirrin mallakar naka ne. Duk namiji saurayi da yake da budurwa yana so zai mallake budurwarsa, ko kuma namiji ne yana da wata bazawara da yake so, yana so zai mallake bazawararsa. To albishirinku, ga sirrin mallakar budurwa, ga sirrin mallakar bazawara mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da yake da budurwa yana son ta, amma ita kuma budurwar tasa tana nuna masa ba ta son sa, tana jujjuya masa baya, tana jajja masa aji. Idan ya je ƙofar gidansu ya aika ta zo sai ta ƙi fitowa, ko idan ya kira ta a waya sai ta ƙi ɗauka, ko idan ya mata magana ta WhatsApp sai ta ƙi kula shi. Ko kuma namiji ne yana da wata bazawara da yake so, idan ya kira ta a waya sai ta ƙi ɗauka, idan ya mata magana ta WhatsApp sai ta share shi, ko idan ya je ƙofar gidansu ya aika ta zo sai ta ƙi zuwa. Shi kuma ya rasa yadda zai, yana ta so ya samu sirrin mallaka domin ya ga ya mallake budurwarsa ko bazawararsa. To kai amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka, laƙani ne na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji saurayi da yake da budurwa, kuma saurayin nan ya tabbata tsakaninsa da Allah yana son wannan budurwar ne, aurenta zai yi, amma kuma ita budurwar tasa tana nuna masa ba ta son sa, tana nuna masa ba ta damu da shi ba, tana jujjuya masa baya, tana jajja masa aji. In ya kira ta a waya ma sai ta ƙi ɗauka, ko idan ya je ƙofar gidansu ya aika ta zo sai ta ƙi fitowa. Shi kuma ya rasa yadda zai, yana ta so ya samu sirrin mallaka domin ya ga ya mallake budurwar nan tasa saboda ta so shi, saboda ta ƙaunace shi, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kansa. To kai amfani da wannan sirrin mallakar insha Allahu ta'ala. Ko kuma namiji ne yake son wata bazawara, amma shi ma ya tabbata tsakaninsa da Allah yana son wannan bazawarar ne, aurenta zai yi. To amma ita bazawarar tana nuna mar ba ta son sa, tana jajja mar aji, tana jujjuya masa baya. Idan ya kira ta a waya ta ƙi ɗauka, in ya je ƙofar gidansu ma ta ƙi fitowa. Shi kuma yana ta so ya samu sirrin mallaka domin ya ga ya mallake bazawarar nan tasa saboda ta so shi, saboda ta ƙaunace shi, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kansa. To yi amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirri na mallaka, idan namiji yana so zai yi amfani da shi akan budurwarsa, ko kuma namiji yana so zai yi amfani da shi akan bazawararsa. To da farko mutum zai samo farar takarda, zai samo tawada, zai samo itace na lalle.
To kamar yadda ka ga an rubuta ɗin nan, haka za ka rubuta a jikin farar takarda. Za ka ga an buɗe abubuwa guda huɗu. To idan saurayi ne, za ka saka sunanka a sama, sai ka sa sunan budurwar taka a ƙasa. Idan ma namiji ne bazawararsa yake so zai mallaki, to za ka sa sunanka a sama, sai ka sa sunan bazawarar taka a ƙasa. Bayan mutum ya saka, to sai ya naɗe wannan takardar, sai ta zama laya. Bayan ta zama layan nan, to mutum zai ajiye ta ne sai ƙarfe 2 na dare yayi. Idan ƙarfe 2n daren nan yayi, to sai mutum ya tashi. Bayan ya tashi sai ya alwala. Sai mutum ya sallar nafila raka'a biyu. A raka'ar farko Fatiha da Suratu Yasin. Raka'a ta biyu Fatiha da Suratu Yasin. Bayan mutum ya yi sallama, mutum sai ya istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To sai mutum ya ɗauko wannan layar ya ɗaura ta a saman carbinsa. To sai ya ɗaga hannayensa sama, sai ya faɗi Rabbana sau uku. Bayan mutum ya faɗa, to sai ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi: "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin in kanat illa sayhatan wahidatan fa iza hum jami'un ladaina muhdarun." Allah, zan yi ne da niyyar Allah ka mallaka mun budurwata wance. Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarta. Allah ka lulluɓe zuciyarta da sona da ƙaunata. Allah ka jawo ra'ayinta izuwa gare ni. Allah ka karkato da hankalinta kaina. Haka namiji saurayi zai faɗa, haka namiji wanda yake da bazawara zai faɗa. To ana yin sa kullum 3,000 tsawon kwana 9. A rana ta 10 za a samo kaji guda huɗu, sai a yanka, sai a yi sadaka. Insha Allah za a dace. Wa bisalam.